وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda zan gabatar da harshen Larabci ana ce da shi albu'udul insani fi ta'amuli ma'al marada, wato janibin mutuntaka da ɓangaren kula da lafiya yake yi. Amma kafin na shiga, ina roƙon ciyaman na zama ya min afuwa in faɗi kalma guda ɗaya dangane da ita wannan ƙungiya. 1995 an yi annoba a ƙasar nan, wanda a lokacin annobar iri biyar ce. Muga 'yan mata daga Faransa, ko auren fari ba su ba, sun taho birnin Kano suna ba da gudunmawa. Wanda ya same ni a lokacin, Malam na Kabara, Allah ji kansa, ya ce karfa mu ji kunya waɗansu su tsallako Kashin Giwa da na Zaki zo su taimaki mutane a Kano, mu muna zaune. A lokacin da na ji wannan magana, ko zama ban yi ba, ko cikin mota ban shiga ba, na ce na kafa ƙungiya. Su 'yan wannan ƙungiyar duk members ne a ciki. Sannan na zama ni ne chairman. Dr. Muhammad Tahir, wanda aka fi sani da Baba Impossible, shine sakatare. Gasu Malam Bakar na Abba su ne a ciki da members mutum 15. Sannan Profesa Musa Barodo da Malam Imamu Wali da Malam Ibrahim Umar Kabo da Maitama Sule su ne trustees. A wani lokacin aka yi wannan aikin wurjanjan na fitar da mutane daga wannan bala'i da aka shiga, wanda ba na mantawa, a wajen abinci kawai mun ci da sama da mutum 6,000. Gawa ko wadda ba a san masu ita ba, unclaimed corpse, ina tsammanin an binne wajen guda 600. Duk da taimakon wayannan, duk abin da aka yi su suka san cututtukan mu ko mu kawo kuɗi, aka dinga wannan aikin har sai da aka fita. Hatta makabartu sai da aka bi aka dinga kai musu kuɗaɗe masu su kan haƙa kabarin saboda wahalar da suke sha. A makabarta ɗaya sai a haƙa kabari a rana ɗaya sau 80 ko fiye da haka. Kuma ta kai Turawa wannan saboda sharri, sai da suka tafi makabartan nan ta Mai Geza ta jikin Kara, suka je suka dinga ɗaukan hotunan, suka haska wa duniya cewa duk wannan makabartar ta kai shekara 200 wai su ne wanda wannan annobar ta kashe. Shi sa a shekara aka hana 'yan Najeriya gaba ɗaya aikin hajji. To wannan ƙungiyar ta yi ƙoƙari ƙwarai, mun haɗu da ita wajen tafi da irin wayannan abubuwan har aka samu aka fita. Akwai abubuwa da yawa dai su wannan kawai shine abin da nake ɗan tunasarwa a kai. To sai abin da nake jawo hankalinmu a kai na farko shine mu san sunnar rayuwa. Allah ya tsara rayuwa komai biyu yake yinsa. Allah ya yi sama kuma ya yi ƙasa, ya yi sanyi, ya yi zafi, ya yi hankali wa shine reasoning, ya yi kuma adifa shine emotion. Allah maɗaukin sarki ya yi mace kuma ya yi namiji. To kuma an yi lafiya, an yi rashin lafiya, an yi mara lafiya, an yi kuma likita mai masa magani. Wannan sunnar duniya ce gaba ɗaya. Saboda haka rashin lafiya mu'jiza ce.
Likita mu'jiza ne. Annabi Ayyubu alaihi salam shi ne mu'jizarsa ta zama rashin lafiya. Mu'jizarsa ta zama rashin lafiya har yanzu. Sannan da muka je kabarinsa ca suka yi hatta al'ana ma zala sabira. Ana kabarin ma mai haƙuri ne. Alaihi salatu wassalam. To rashin lafiya mu'jiza ce ta annabi. Saboda duk wanda ya samu kansa cikin rashin lafiya sai ya haƙuri, yana kwatanta mu'jizar annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalam. Sannan wanda zai mu'amala da shi kai ya wulakanta shi. Sannan shi kuma likita yana kwatanta mu'jizar annabi Isa alaihi salatu wassalam, don yubri'ul akmaha wal abrasa, yana warkar da wato makaho wanda yake makadidin ba makafurir ba ma, da makadidin da makafurir da shi kenan, da wanda daga baya ya makance da wanda aka haife shi da makanta, da yana warkar da shi, da kuma kuturu mai ruwan ɗumi da kuma mai yanyanke gaba, duk yana yi. Saboda haka rashin lafiya mu'jiza, yin magani ma mu'jiza. To sai na biyu shine sana'a ta aikin likita ko kula da lafiya tana buƙatar abubuwa guda uku. Abu na farko, imani. Abin da nake nufi da imani, sai kai imani da sana'ar, kuma imani irin wanda ba zai karɓi warwarewa ba. Yanzu misali aka ce ga likita ofis ɗinsa, ga kuma lauya, sai rashin lafiya ta samu mutum, duk wani iya zance da zai ce karka je gurin likita, gurin lauya za ka, ba za ka taɓa yadda ba. To irin wannan imanin ake so kai wa sana'a ka ta aikin asibiti. Me imanin? Kai ka ɗauka cewa duk duniya babu wata sana'a da za ta ba ɗan adam gudunmawa kamar taka. Ka sani ƙa'idojin da aka shimfiɗa na aikin sai ka kiyaye su, sannan aikin zai zama mai wannan muhimmancin. Ran da ka saka son zuciya, ko mutum ya saka son zuciya ko ya saka ƙiuya, to daga ran nan ya sauke aikin daga matsayinsa na wannan sana'ar, ya zama wani abu daban, to kuma zai zama cuta ga ɗan adam. Yadda wani mutum ya san result ɗin sai iya wanda abin ya shafa shi kaɗai. To akwai amana ta ruhi, ran mutum yana hannun mai kula da lafiyarsa, al'aurarsa tana hannunsa, saboda haka sai ya kiyaye wannan amanar. In kwa yaƙi, to akwai ranar da za a ce da shi ya shiga hawiya ya ɗauko ta. Sai a nuna masa ƙofar aljanna ga ta nan a buɗe, a ce ya shiga, amma sai ya ɗauko wannan amanar. Shine zai tsalle idake ya faɗa cikin hawiya, ta fi kowace wuta zurfi. Sai ya sabo ta a kafaɗa kamar yadda take a duniya, sai ya zo bakin gaba sai ta subuce kamar tarwaɗa, sai ta koma. A ce haka zai dawwama yana yi. So da haka sai an kiyaye wannan amana. Sannan sai mai kula da lafiya ya yarda cewa aikin da yake yana cikin babu tamassuki bil asbabi, riko da sababi yake yi, amma a shafi huwallah, Allah shine mai warkarwa, shi kawai tsani ne ta hanyar sa aka bi, ya kudirce wannan a ransa. To abu na biyu shine samun ƙwarewa, kullum ya dinga kaifafa basirarsa. Ana kaifafa basira, ana samun wato ci gaba. Kar mutum ya zama wato ruwan kududdufi a zaune guri ɗaya, kullum ruwan guje ya kamata mai kula da lafiya yake ya zama yana ta bin abin da ake so. Abu na uku shine akhlaqiyatul mihna, shine professional ethic. Sai ya kiyaye ka'idojin duk da aka ce an shimfiɗa dangane da wannan. To shi ko musulunci tun shekara ta 70 da ɗoriya ta hijira annabi alaihi musulmi suka fara kafa asibiti zamanin Suleiman bin Abdulmalik. Sai bayan musulmi sun kafa asibiti da shekara 900 sannan turawa suka fara kafa asibiti. Suna da asibiti wanda yake mobile, suna da wanda yake kafaffe, kuma suna da teaching hospital wanda suke kansa Bimaristan. Musulmi su suka fara wannan, saboda haka duk wani isik da ƙa'idoji sun fidda su ne daga maganganun annabi alaihi salatu wassalamu da yadda alkur'ani ya zo da shi. Saboda haka aka samu ƙwararru suka yi ta. Yanzu Ibn Razi Littafinsa da yawan na encyclopedia, akwai ƙa'idoji na professional ethic wanda izuba Faransa shekara 600 suka yi da wani littafin ake amfani. To wannan kenan. To sai abu na biyu shine niyya. Da abin da za ka yi, Annabi alaihi salam ya ce da mu: "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa." Akan me kake so kai wannan aikin? Dan a kware, dan an zo hira ka ce medical medicine nake karantawa, ko kuma ni ne kaza, ni ne kaza, wannan ce manufar, ko kuma manufar ba da gudunmawa ce? To daga cikin niyya, ana son mutum ya zama niyyarsa akwai ihtisab. Ihtisab shine neman lada gurin Ubangiji subhanahu wata'ala akan wannan. Na biyu shine yaye bakin ciki da damuwa ga mara lafiya da kuma 'yan uwansa. Babu wani abu a duniya da ɗan adam yake damunsa irin rashin lafiya. In mutum ba shi da lafiya, duk wani abu da ka sani na buri ajiye shi yake guri ɗaya. Ko me kama sai ce kayya. Za ka tarar mutum yana da kuɗi, maɗuɗiyar dukiya, amma ba lafiya. Sai ka je yana ganin leburorinsa suna taware giza, suna ɗaukan buhu, suna ajiyewa, suna tsalle, suna dariya, suna dariya, suna cin abinci, suna komai. Sai ga yana fatan cewa ina ma Ubangiji zai karɓa dukiyar ba shi lafiya irin ta wayannan. Ana samun haka. Wannan addu'ar da nake yi cewa iza a ɗaitana ilman aw malan aw mansiban ta samo asali ne daga wani mai kuɗi a Misra, wanda Allah ya masa kuɗi, kusan duk ƙasar Misra ba mai kuɗinsa. A kowace rana yana ci da mutum sama da 1000, kowa sai ya bashi da fafiyar kaza da katuwar gurasa da kuma wa'yansu ƙare-ƙare, amma yana yin kuka, ba abin da yake iya ce a rayuwa sai dai ya ɗauki tablet guda ɗaya tsotsa. In ya haɗiya shi kenan, iyakacinsa kenan. Yana kuka da Allah zai karɓa dukiyar ya ba shi lafiya irin ta wa'annan talakawan da ya so. To saboda haka duk wanda ka taimake shi ya samu lafiya, to ka ba shi gudunmawa da tafi kowace gudunmawa, domin babu abin da yake tafiya an ba lafiya. Mulki baya tafiya an ba lafiya, addini baya tafiya an ba lafiya, tattalin arziki, neman kuɗi baya tafiya. Duk wani abu da ka sani ba zai tafi ba sai da lafiya. In an yi wa mutum wannan gudunmawar aka samu ya warke, to Allah maɗaukin sarki zai ba wa mutum ladan wato share, wato ya share masa wannan hawaye, kuma zai samu alkawarin da Annabi alaihi salam ya ce: "Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Wanda duk ya yi wa musulmi wato bakin ciki daga bakan cikin duniya, shi kuma kiyama ta tashi, lokacin da ba shi da wanda zai sunkuya ce masa ina cikin wani hali, to a ran nan shi kuma Ubangiji zai masa rana, zai janye masa wayannan abubuwa. Sannan a cikin niyyar akwai niyyar ta'amirul ardi, wato za ka raya duniya. Saboda shi ɗan Annabi Adamu alaihi salamu an kawo shi ne don ya raya duniya. Ita kuma raya duniya, kowa a irin sana'arsa zai raya duniyar. To za ka kula da lafiya, wato ka yi amfani da alƙalami daga cikin alƙalma guda 10 na rayuwa, shine na kiyaye lafiya, wadda ta salwanta a dawo da ita, wadda take nan a tsaye da ita a kar ta goshe, kuma a bata kariya. To wannan ka zo kai wannan aikin domin ka amsa sunanka na ɗan Annabi Adamu, wanda Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, duk Ubangiji zai baka lada. Sannan kuma zaka sake niyyar duk lokacin da zaka zo asibiti, to zaka taho da niyyar kuma zaka yi aikin ba da gudunmawa, kuma da niyyar wato dubiya ga marasa lafiya. Wannan dubiyar da kai, in ka fito, in dai dubiya mara lafiya za ka yi, to Allah zai haɗa ka da mala'ika 70,000 za su dinga yi maka addu'a. Inda safe ka fito aikin safe, mala'ikun za su dinga yi maka wannan addu'ar sai rana ta faɗi za su daina. Sannan yadda mai shiga ruwa yake yi, kana shiga ruwa ya zo maka iya idan ƙafa, yana kana ƙara shiga zo maka ƙauri, kana ƙara shiga zo maka goyi har ya haɗiye ka. Kana ƙara nisa daga gidanka, kana ƙara nisa a cikin rahama, kuma ana ƙara buɗa maka fege a aljanna. Saboda haka idan da ilimi mutum zai taho aiki da sunan sana'a, in ya saka wayannan niyoyin gabaki ɗaya, Allah mai yalwacin baiwa ne, duk sai ya bashi wannan abun, zai fasa bashi ba Allah subhanahu wata'ala. To wannan kenan. Sai kuma addu'a da ake ta marasa lafiya, ai musu addu'a, Allah ya ba ku lafiya, as'alul azima rabbal arshil azim in yashfikum. Wannan na son dan nusar da mu cewa ni dai da lokacin da zan wuce asibiti nan, mukan wuce zan tafi jami'a, in zan wuce sai na yi wa ma'aikatan lafiya addu'a don na san gudunmawarsu, sai kuma na yi addu'a ga marasa lafiya, Allah ba su lafiya. Saboda haka duk mai hankali in ya zo ta wurin asibiti sai ya kula da mutum biyun nan, masu kula da lafiyar, saboda sun sadaukar da rayuwarsu. Akwai abin da ɗan uwan mutum ma zai tsantsanin haɗuwa da shi, amma su ba ruwan za su. Sannan marasa lafiyar su ma a yi musu, kuma abin da Allah yake bayarwa na ladan dubu mara lafiya sai ya baka. Saboda haka mu kula da wannan. Sai daga cikin abin da ya kamata a yi shine a dubi mara lafiya a mazaunin mutum, amma wani irin mutum? Wanda yake cikin matsala. Sannan a lura da cewa mutumin da yake cikin matsala yana buƙatar wanda zai zama tare da shi, ya kwanta masa da hankali, sannan kuma ya riko da hannunsa ya taimake shi, sannan kuma ya rufa ma'anawiyatihi. Wato babu abu mai illa irin karaya a zuci. To sai ya ƙoƙarin ɗora shi yana ba zai samu karaya ba, ya dinga nusar da shi cewa an yi fiye da irin wannan, an warke, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kai ma ba abin da zai hana ka. A cikin asibitan musulmi da aka yi tun wancan zamanin, wanda kafin Turawa su sai bayan shekara 900, akwai kuɗi da ake warewa duk wata ana biyan wa'insu mutane su biyo ta asibiti, su shigo ward ward suna kewaya suna hira, saboda marasa lafiyar su dinga ji, saboda jabbara haɗirinsu su zama sun samu wato ƙarfin zuciya. Sai su dinga hira cewa, kai wane, abin mamaki, kwanan nan ina ga duk rashin lafiyar da ake, Allah ya kawo, da an yi magani ƙanƙane sai a warke. Ai yanzu an daina mutuwa, da an zo da rashin lafiya dandanan da likitocin zo sai ga an warke. Sai ga duk marasa lafiya suna ji. To ana ƙarfafa musu gwiwa ne domin kar su karaya. Wannan kuɗi ake biyan masu yin wannan, duk wata ake warewa a basu kuɗi saboda su dinga ƙarfafa gwiwar marasa lafiya. Sannan Annabi alaihi salamu kowane irin likita ne ya gama masa rabin magani, saboda ya ce likulli da'in dawa, kowace rashin lafiya tana da magani. To duk ran da kake da a ranka ka ji za ka warke, to an samu rabin magani. Amma daga ran da mutum ya ɗeba ƙauna, shi kenan. Akwai wani likitan taɓa karanta tarihinsa, ɗan Amerika, ya ce yana makaranta sai da ya ɗauka zai ba wa ɓangaren lafiya gudunmawar da wani likita bai taɓa bayarwa ba. To sai bayan ya shigo asibiti ya fara aikin, sai ya gane ashe kuskure ya yi. Kuskurensa sai ce akwai cututtuka na gangar jiki, akwai kuma abin da suka shafi tunani da kuma zuciya da ruhi, shi bai ba su kulawa ba. Aka kawo masa wata baiwar Allah ta karye a cinya, ya ɗora ta ta gyaru, bai taɓa samun mara lafiya da isaurin warkewa irin ta ba. Sai ya ce mata, "Congratulations, ina yi maki murna, zan sallame ki nan da awa ɗaya za ki koma gida." Yana fita ya koma ofis, bai awa ɗaya ba sai aka zo aka ce masa matan nan ta mutu. Ya fito, me ya faru? Sai aka ce yarta ce ta zo. Sai ta ce, "Ki mun murna, likita zai sallame ni nan da awa ɗaya." Sai ta ce, "Sorry ma, sai dai a kai ki wato gidan tsofaffi, ni ban gama shiri, ban shirya zuwan ki ba a yanzu." Wannan abin ya taba mata zuciya, sai ta mutu, zama heart attack. To sai ce, to na gane akwai ɓangaren da ƙwayoyin magani da syrup da wani surgical operation ba sa yin magani, sai irin abubuwan da annabawa suka zo da shi, shine a ƙarfafa maka gwiwa ka ɗoru. In akwai ƙiyayya ta shiga, a ɗora ka abin da zai cire ƙiyayyar. Idan soyayya ta shiga ba ta daidai ba, a ɗora ka akan wanda zai cire wannan. Idan ka ɗeba ƙauna, akwai abin da za a ɗora ka ka da ka samu ƙaunar. Idan kuma ka afu akan wani abu, a da a ɗora ka abu ne. Sai a nan ya gane cewa shi wani ɓangare ya sani, likita bai wani ɓangaren ba.
Saboda haka likita yake wannan. Sannan akwai kulawa da dawabit na shari'a, ƙa'idojin shari'a, domin duk wani professional, inda musulmi ne, to shi Muslim first and foremost, Muslim first and foremost, sannan plus medical practitioner. Muslim first and foremost, economist shine plus economist plus politicians. Duk abin da za ka yi, musulunci shine na ɗaya, wannan abin da kake yi shine na biyu. Saboda haka a kansa za ka dinga tafiya, saboda wannan duk abin da kake yi, za ka yi ritaya, za ka bar shi, za a ce tsohon kaza, tsohon mai kaza. Amma shi ko musulunci shi zai bi ka har ran da zai sa a yi maka wanka bayan ka mutu, ya sa a yi wa mutum likafani, sannan ya sa a yi masa sallah, ya tsara yadda za a sa shi a kabari, ya kuma yi masa addu'a har ila yawmil qiyamati. Saboda haka Muslim ne first and foremost. To wannan ake buƙata a yi. Don haka yin magani da abin da yake haramun, to wannan wato dawabi na shari'a ba ta yadda ba, domin Annabi alaihi salam ya ce Allah bai sanya maganin al'ummarsa a cikin abin da ya haramta musu ba. Sai kuma kulawa da wato dawabi na shari'a. Idan akwai banki na nono da ake bawa yara, to dole ne sai an kiyaye ƙa'idojin shari'a na maganar tarihi da adireshi da suwaye suka bayar, saboda a shari'a idan yaro ya sha nonon baiwar Allah, to fa tsakaninsa da ita babu aure, tsakaninsa da 'ya'yanta babu aure, tsakaninsa da 'yan uwanta babu aure, tsakaninta da baffanninta da kawannanta duk babu aure a tsakani. Saboda ka sai an kiyaye wannan. Sannan abin da ake yi na at-talqihu suna'i, shine artificial insemination, wanda ake yin baye ɗin nan, shi ma sai an kiyaye akhlaqiyat na musulunci, saboda ba za a ɗauki kwai na wata mace a haɗa shi da mani na namiji kuma a saka shi a wata mahaifar ba, ko kuma a zo kawai an ajijiye ga na wane, ga na wane, ga na wane, ma'aikaci kawai an ce a je a ɗauko na wane, za a haɗa a yi musu aure, a sa shi a cikin inda ake so, abin nan incubator, sannan a saka shi a cikin mahaifa ko a cikin muhbil, Allah ya ja shi ya kai shi inda yake so. Kawai da ya zo yana cikin ƙiya, kawai sai ya ɗauko wanda yake so kawai ya kai. To ga wannan shi ma ya saɓa wa ƙa'ida. Za a saka ƙwan mahaifa, ƙwai ko ɗigon mani na namiji ba a cikin mahaifar da ta halatta a gare shi ba. Shi ma wannan ana ƙoƙarin kiyaye irin wayannan abubuwan. Sannan ana ƙoƙari, ita kulawa ta lafiya takan wuce wannan, tana taɓa wato psychology na mutum. Ana kula da shi, ana ƙarfafa masa gwiwa, sannan ana kula da rayuwar yau da gobe, wato ita ce zamantakewa, social life, bambancin mace da namiji da kuma abin da wani zai ji kunya in an yi wajen kiyaye al'aura da wajen daidaita tsakanin mutane. Domin da yawa akan samu matsala. An sha zuwa min da matsaloli na an kwantar da mutum a asibiti, mu kuma a tsarin al'umma sai a ce matarsa ta zo ta zauna a gurinsa. In ta zo ta zauna kuma a cikin ɗakin kuma na maza ne, baitin da mijinta ne. Aka zo wannan ofis, aka zo min da koke-koke cewa mijin ya mutu, matar ta gama ta kaba, wanda suka yi zaman asibiti izo, sai ya ce zai aure ta. Da ya tashi kuskure ya kwanta rashin hankali, sai ce tun ran da aka kawo mijin, da ya ga an shigo da ita, ya kaddara cewa in mijin ya mutu shi zai aure ta. Ita kuma ta yi tsalle ta ce tun da aka yi mata ba ta aure shi ba. Ya ce masa a'a, ai shari'a ba ta hana ba, amma dai bai kyauta ba. To wajen kwamacala da rashin kulawa da irin wannan shi yake haifar da wannan. Sannan inda za a yi aiki, za a canja sutura, za a canja sutura kafin a yi mutum aiki. Ya kamata gurin da mata za su kula da wannan ya zauna mata ne suke kulawa da gurin, ba maza ba. Inda maza suke kuma zama maza ne, ba mata ne suke kula da gurin ba. Wannan zai taimaka mutane. Sannan kuma abin da ya shafi tattalin arziki, idan akwai magani mai kyau Wanda yake zai yi amfani, ba a yi amfani da wata dama da za a tura shi a kai sai wani magani da ya fi tsada, watakila akwai haɗin baki wato tsakanin mai rubuta wadda wanda aka siyo maganin. Wanda wannan har wata ran na ga limamin Madina ya taɓa huɗu ba akan wannan, ya ja hankalin likitoci akan su daina rubuta magani mai tsada don suna da wani kwanabin da ma'aikatan inda ake wannan cikin su karɓi kuɗi, a kiyaye wannan. Sannan kada a yi amfani da mara lafiya akan cewa shi maɓuɓɓuga ce ta samun arziki, za a yi istigilalinsa, wato exploitating nasa na bukatunsa a cimma buri a samu kuɗi. Dole duk sai an kula da wayannan, ba za a bari abubuwa su faru ba. Sannan ba bambanci tsakanin mai ɗan ƙaruna da kuma anne da gora. A wannan nake nufi, ƙaruna shi ya fi kowa kuɗi, anne da gora ko shi ya fi kowa talauci. Wanda dai ya san anne da gora a jikin abin nan, a jikin ashana, ya san ba shi da komai, fintin fakiyo ne. To a wajen likita ba ruwansa, wannan ƙaruna ne shi ko anne da gora ne. Sannan tsakanin mai mulki da ɗan dako a gurinsa da ɗaya ne, tsakanin musulmi da wani ba musulmi ba a gurin likita da ɗaya ne. Rai kawai shine a gabansa, zai ceto shi kawai, abin da ake buƙata kenan. Sannan sai tausasawa, sai kuma juriya, domin ma wanda lafiya wani yana da kwaɓa magana, wayansu kuma 'yan kusa da shi ne suke kwaɓa magana. Da wani an zo an yi, sai wani ya ki ɗan uwan mara lafiya ce, "Ina likitan yake? Kai wani irin likita ne kai, ya hanzu bai warke ba?" Kaga sai ya bashi haƙuri, ya kau da kansa, ya rabu da shi. Ka gani? To ana samun irin wannan. Sannan kuma sai akwai likitan gama gari, shi ma sai kun yi haƙuri da likitan gama gari. Me likitan gama gari? Shine wanda labari kawai za a dinga bayarwa. Ko daga mutum ya atishawa ko ya ɗan ji ciwon kai haka kurin, sai wani ce, "Ai kaza ne ya same ka." Shi fa bai je ko ina ba, a koya masa komai ba. To wani shine likitan gama gari, su suke bata muku ayyuka. Mace ta haihu tana ciwon ciki, tana ta malallawa a ɗaki, sai wata ce, "Ai Coca Cola zaki samu da Panadol ki sha." Shikenan sai ta karɓa. Sannan ga abubuwa iri-iri, za ga ana kwaɓa abinci iri-iri na sayarwa, sai a zo haɗa wajen abu iri 10, jama'a su layi suna siye, ba su tambayi masu kula da lafiya shin wa'annan da wannan da wannan yana haɗuwa, ba sani ba. Akwai wani abokinmu a nan Kabuga iki, aka kawo musu rogo ɗanye, sai ta yanka rogon ta ba 'ya'yan suka ci, sai ta jiƙa kanwa ta ba su. Ɗayan dai kafin a zo wannan asibitin ya mutu, sauran ne aka kasa wannan asibitin aka cece su. To wannan ana cikin abin da yake damun mu. Ko ayyukanku ana ƙara ɓata shi, mutane suna ta shiga, sun sa baki, sun zama likitocin ƙarfi da yaji. Sannan da ko mutum ya je ya buɗe waya, ya shiga cikin abu isacin ta ce masa in kaji kaza kaji kaza, wai kaza ne ya same ka. Ita bata zauna ta duba wato rayuwar mutum da shekarunsa da abubuwan da ya faɗa ya ake, wanda likita shi ya koya, kuma sai ya hau kai a zauna. Wannan shi ma akwai buƙatar yin haƙuri da kuma kulawa da irin wayannan abubuwan da ake samu. To sai in koma ɓangaren administration. Akwai buƙatar, na san ana yi, Laraba suna kiran abun ambar. Ambaru shine ward ward da ake yi a tsara da kuma tsaftacewa. Akwai kuma kulawa, akwai bin diddigi da kuma sanya ma'aikata a muhallin da ya dace su kula da kuma kiyaye zuciyar marasa lafiya da masu zuwa su duba shi. Sai ɓangaren hukuma. Ita hukuma akwai abu wanda ya kamata ta yi. Na farko dai shine ta samar da al'aidil amila. Ina ce al'aidil amila, ina nufin enough man power. Da na tabbatar yanzu patient doctor ratio, in kuka auna yau nawa yake? Shekara kusan 20 da suka wuce da muka yi lissafi doctor patient ratio, sai zama da kowane likita ɗaya a ƙarƙashinsa akwai ɗan Kano mutum 300,000. Wani irin aiki za a yi da wannan in an ce haka ne?
Za ga aikin hukuma ne, duk mai mulki sai Allah tambaye shi wannan. Ba za su iya ba. A ƙa'ida mutum 25 kawai likita zai duba, to amma ya duba mutum 600, ai ya gaji. Saboda haka wannan aikin hukuma ne ta sani sai Allah ya tambayi dukkan wanda Allah ya ba wa mulki. Don Umar ɗan Abdulaziz, ran da aka naɗa shi, kwana yana kuka, ya ce abin da yake jin tsoro kada matafiya ma dare ya musu a hanya su kwana a duhu, ya can gobe kiyama ba zai fita ba a gaban Allah. Balle wanda aka zo ga kula da lafiya an ƙya ba mutane wato koyarwar, a ɗebi ma'aikatan isassu wanda za su biya buƙata. Sannan na biyu, bayan ta samar da ma'aikata isassu, sai kuma incentives, abin da ya shafi jin daɗinsu, wato cinsu da shansu da gurin zamansu da abin hawa da ilimin 'ya'yansu da kula da lafiyar 'ya'yansu. Wannan wajibi ne. Kowane zai zama a cikin kwanciyar hankali zai yi abin da ake buƙata ba tare da hankalinsa yana wani guri ba. Sannan na uku shine samar da equipments, sophisticated equipments, injina masu kyau na zamani wanda za ta fi da duk kowace irin ƙasa a duniya, domin muna da arzikin da sauran ƙasashe ba su da su. Duk wata ƙasa da kake tsammani, in ka kwatanta da Najeriya, in dai a mizanin tattalin arziki ne, ta fita. To abin da yake damun mu, magana Malam Sa'adu Zungur da yi waƙa maraba da soja da aka gama yaƙin duniya na biyu, yake cewa babu amfani ga 'yanci in akwai halin talauci, ba a yin zarafin aminci inda masu ƙwafa a zuci, babu amfanin zumunci sai idan fa akwai karamci, babu kyawun shugabanci sai idan fa akwai adalci, kuma babu yawan sakarci, babu ƙeta, babu yawan butulci, babu ƙeta, ba sakarci, babu mai yunwar abinci, sannan 'yanci yake tsayawa. Kaga halin tsiya, halin talauci shi ke damun mu a ƙasar nan. Ba abin da ba za mu iya yi ba a duniya. Akwai shekarar da muka je Misra, 'yan Kano suka zo suka same ni a hotel, suke ce min an yi wani gagarumin fashi a Misra, amma gwamnatin Misra yadda take ɗaukar matakai a wannan kawai sai ga ta kau da kai. Yace saboda mai? Sai so 'yan Najeriya ne suka yi, tana gudun kar ta za a samu ɓacin rai tsakaninsu. Akwai asibitin da aka shata a wannan lokacin, daga foundation har zuwa a gama shi a miliyan 700 na dala za a yi shi, kuma sun yarda cewa daga iya jihar Kano kaɗai za su samu kuɗin. Kaga in mun yi wurin abubuwan, ina za a samu haka? To saboda haka samar da kayan aiki lafiyayyu wanda suka dace na zamani, sai kuma ba da dama wajen training, a dinga tura ma'aikata suna zuwa suna ƙara samun training don su ƙara gogewa. Kullum nasarar mu ce za a ga daga ƙasashe nan za a dinga ta tahowa, ana zuwa ana samun abin da ake so. To sannan abin da ya sake ake sake buƙatar hukuma ta kula shine kulawa da kiyaye ƙa'idojin tuƙi hanya, domin haɗarai da ake a ƙasar nan, ai ta kawo muku ayyuka, mafi yawa gangancin aiki ne kawai. Yanzu in ka je danja nan ka tsaya, sai ka ɗauka ba a garin mutane kake ba, ko ba garin masu hankali, garin mahaukata kake. In ta tsaye da kai ka tsaya, wani sai ya zo ya maka ashar mai maiƙo, wai dan me ka tsaya? Ba kuma ruwan kowa da shi. Saboda haka ake ta samun matsala. Sannan kuma sai hukuma, aikinta ne ta kula da ɓangaren al'amur bil ma'arufi wa nahyi anil munkari, shine Hisba, domin ita ce za ta raba mutane da aikata ayyuka marasa kyau. Duk wannan rashin lafiyar da kuke ganin ana ta yi iri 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 iri, tuna Annabi alaihi ya gaya mana wannan can ma zaharatil fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wala auja allati lam takun fi aslafihim. Alfasha ba za ta shiga cikin al'umma ba kuma su bayyana ta sai Allah jarrabe su da musifa guda biyu: yawan mutuwa. Yanzu fa kaga duk makabarta sai ka tarar kamar gidan biki take, kamar filin idi, amma da har tsoron wuce ake, sai kai wata 6 ba ga mutum a makabarta ba. Sannan rashin lafiya, yanzu ko kun fi kowa sani, wanda duk ake kama ba a san tarihinsu ba. Haka Allah ke ta jarrabar mutane da shi. To da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar zai yi aikin sa, to za a samu sauƙi.
Akwai shekarar da na zama ciyaman na wani kwamiti da aka kafa a gwamnati. Lokacin masu cutar AIDS sun zo gidan gwamnati suna koke-koke, abubuwa suka ɓaci, sai aka kafa kwamiti, aka ce ne ciyaman, aka haɗa ni da wasu muka tafi asibitin Aminu Kano. Muka je akan bincike akan cutar, suka gaya mana alƙalaman da suke ƙaruwa, alƙalaman da ake tsammanin sai watan 12 za a kai, to kafin watan 3 ma an zarce waɗannan. To sai na tambaye shi na ce, kana jin a mazauninka na ƙwararre akwai mafita? Sai ce akwai. Mece ce? Ya ce a nisanci zina. Ana yin wannan wallahi sai mun yi wata muna zauna nan ba wanda aka kawo. To kaga al'amari bil ma'ruf wa nahyi anil munkari aiki ne za a ƙoƙari a yaɗa shi a tabbatar to mutane samu lafiya. Sannan aikin hukuma ne ta ba mutane ilimi ingantacce wanda za su san Allah kuma su san kansu. In mutum ya san kansa zai ƙoƙarin kiyaye lafiyarsa. Amma wanda yake gagaso bai san kansa ba, ba abin da zai kiyaye lafiyarsa, abin zai ta samun rashin lafiya iri-iri kuma ya lalace. To wannan ita ce gudunmuwar da hukuma za ta bayar. To sai kuma masu kuɗi, su kuma waƙafi ya kamata su yi dangane da kula da lafiya. Foundation foundation ɗin nan da ake yi, kamata yi a dinga kallonsa da kallo irin na musulunci. Domin a foundation da ake yi, ina wato ban sani ba dai, amma a ce an ware wani kuɗi saboda matar da ta zo haihuwa ta zo da tangarɗa, irin abin da ake da buƙata a cece ta, wani in aka zo da shi mijinta da dangin ba su da shi, sai dai a koma gida ana kuka. Akwai lalita ta wannan kawai sai a yi mata. Wanda yana tafiya a kan hanya ya yi haɗari ba a san garinsa ba, bai san inda kansa yake ba, in an kashi asibiti babu provision na abin da za a yi masa. Foundation ɗin ya zama na ya ware kuɗi saboda wannan. Sannan mahaukata, musamman masu 'ya'ya maza, za ga lokaci tana yawo da ɗa namiji sai ya girma ya balaga ba a yi masa shayi ba. To ka ga foundation wannan shine zai taimaki irin waɗannan. Sannan injina da na'urori da ake da buƙata a asibitai masu tsada, shi ma ya kamata a ce wato masu kuɗi suna samar da irin wannan. Akwai ran da wani ɗan unguwar mai ya zo guri na ce sun yi ƙoƙari za su sayi abu a kai asibitin Aminu Kano, amma da na tambaye shi abin da aka sayi na'urar miliyan 700, ya ce ya kai ta asibitin. To irin wannan ake so a yi. To sai kuma sauran jama'ar gari. Na farko dai jama'ar gari su kula da lokatan da asibiti suka ware na ziyara. Kar mutum ya dinga zuwa duk lokacin da ya ga dama, a zo ana rigima da shi da masu gadi. Sannan na biyu, wanda ya zo asibiti ya kiyaye furta kalma wadda za ta karya zukatan marasa lafiya. Akwai ran da na je asibitin Nasarawa da daddare, na tadda wani yana ta ihu, yana bololo, yana cewa wannan asibitin mutuwa ake ta yi, mara lafiya na magara ɗauke ce lala wannan abin da ya kamata ku fidda shi daga asibitin nan, kada marasa lafiya su ji ya cuci mutane. In suka je kenan ce ai asibitin nan duk wanda ya shigo baya fita, yana ta ololo, saurayi da shi firɗeɗe. To kaga sai an a hana wanda zai zo asibiti ba zai faɗi irin wayannan kalmomin ba, ko ya zo iya wani abu. Akwai ɗan uwa, Allah ji kansa, wata ran kunama ta harbe shi da asuba, aka zo da shi asibitin nan. Ana zuwa da wani ya zo, a wane kunama ce ta harbe ka? Ai ce ta harbi wane ya mutu. Kaga mutumin gari in ya zo asibiti sai ya ƙoƙarin kiyaye wannan, sannan ya ƙaddara irin hidimar da masu kula da lafiya suke bayarwa, kai ya raina su. Sannan ya dinga gode musu, ya dinga kuma musu addu'a ta alheri. Sannan ya kuma ƙoƙarin nuna wa 'yan uwansa su tsaya akan abin da likita ya tsaye da su. In likita ya tsaye da kai akan ka, za ka tsaya a nan, kakkai da ka wuce. Akwai wanda aka yi wa aikin ido, aka hana shi cin naman kai, sai wata 'yar uwarsa ta zo yana kuka wai shi ɗan gata idan yana son ya ci naman kai an hana shi, ta raɓa ko ‘yan uwa maza ba su ne, ta dafo naman kai ligib ta bashi. Shine da sanadin makancinsa. A gama suka ce idan ya gama tafkiya ba abin da za a yi kuma. To dole a dinga tsayawa akan abin da ƙwararre ice a yi, to a sa'anan za a yi. Sannan a kiyaye jin Almara da kuma masu neman kuɗi. Yanzu ka buɗe rediyo za ka ta jin mutane ana kirari, ni ne ɗan usuli, ɗan kaza kaza, ɗan kaza kaza, mai ba da kaza, mai ba da kaza. Duk dai abin da ka sani na magani shi ya iya. Allah ji kan malaminmu a daidai gidan sarki nan Ƙofar Kudu, suka tadda wani yana ta kirarin magani. Suka yi kiran sai ce, "Wallahi cutar geography ce take damuna." Sai ce, "Geography mugun ciwo, muna da maganinsa." To kaga wannan duk sai ƙoƙarin kiyaye wayannan, sai kuma kula da marasa lafiya dangane da yadda za su yi ibadarsu kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara, kar a sami tangarɗa ko a matsanta musu ya wuce yadda ya kamata su yi. Waɗannan 'yan abubuwan su ne wanda nake so zan gabatar, sai dai nasiha da ni da ku duk gaba ɗaya mu zo masu jin tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan mu zo masu dogaro ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mu zo masu ƙarfafa gwiwar marasa lafiya da kuma makusantansu, sannan zo masu haƙuri da jimiri a irin abubuwan da za su dinga samu da rashin wautan mara lafiyar da wautan makusantansa. Sannan kuma na ƙara jan hankalinmu akan duk ma'aikacin kula da lafiya ya zama yana tahowa asibiti ne da niyyar wato duba mara lafiya, da duba masa magani da kuma niyyar duba mara lafiya, Allah dai sai ya haɗa ya bashi. Sannan ina jan hankalinmu da dukkan wanda zai wuce ta asibiti, ko ina asibitin, ya tuna wani guri ne da aka gina saboda samar da lafiya da kuma ceton wanda ya faɗa cikin garari. Yawa asibitin addu'a, yawa masu kula da shi addu'a, sannan kuma yawa marasa lafiyan addu'a. Lokacin da na shigo nan, na ce kaga ɗiban mutan da an ɗebi asibitin da faɗi. Sai nake gaya wanda muke tare, na ce wannan gurin asibitin gonar Sharu Banya ce. Sunan mai wannan gurin Sharu Banyo, gonarsa ce. Ran da hukuma take so za ta yi asibitin nan, aka kirawo shi da rana ana noma a gonar, aka ce daga bana ba za ka sake noma a gurin ba, hukuma tana son gurin. Sharu Banya ya kirawo duk 'yan ƙodago aka taru, ya ce ku ɗaga hannu mu roƙi Allah. In gonan nan ta fita daga hannuna, Allah isa duk abin da hukuma za ta yi wanda zai amfani al'umma ne. Shine tunanin mutanenmu na da masu kirki. Shine aka yi ga shine asibitin Murtala a yanzu. Sharu Banya gonarsa ce aka yi wannan. Saboda haka Allah ya taimake mu. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mai da ita kafara, mai da kusaci ga Allah Subhanahu wata'ala. Ku kuma da kuke kula da marasa lafiya, Allah ya ba ku juriya da haƙuri, irin ladan da yake bawa wanda ya kula da lafiya, tuna fatan Allah ya ba ku. Dan a da duk wanda ya sha tafi ƙarfin cikinsa ya kato ɓara ya ɗanya, in dai yana son a lahira ya tsira, to kula da lafiya zai koma, ya san wannan sai ya wanke shi. Saboda haka Allah ya cika wannan buri kuma Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.